Za mu tashi akan hadisi na shida ko? Hadisi na shida, na'am. Mun gama sharhin hadisin Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha. Yanzu za mu tashi akan hadisin Abu Abdullah An-Nu'man bin Bashir. Allah masa rahama ya ce al-hadithu sadis, hadisi na shida. An Abi Abdullah, an karbo daga baban Abdullahi, wannan ita ce alkunyarsa. An-Nu'man bin Bashir, sunansa Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma. An-Nu'man bin Bashir yana cikin ƙananan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya yi wafati ya bar duniya a lokacin yana da shekaru 8 kacal a duniya. Yana cikin sahabbai ƙanana. To a nan ƙala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah yabo da aminci su tabbata a gare shi ya ƙulu yana cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, lalle ne halal a bayyane take kuma haram ma a bayyane take. Wa bainahuma umurun mushtabihat, a tsakaninsu akwai al'amura masu rikitarwa, abubuwa masu rudani, la ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane ba su san su ba. An-Nu'man bin Bashir ya ce sami'tu Rasulullah, na ji manzon Allah ya ce na ji manzo sallallahu alaihi wasallama yana faɗi, tare da cewar mun ji cewa Nu'man bin Bashir annabi ya bar duniya yana da shekaru 8 kacal a duniya, kaga yana yaro. Da wannan malamai suke cewa as-sama'u na yaro, yaro ya ji hadisi yana ƙarami, bayan ya balaga ya girma ya ba da hadisin ya inganta. Dama daga cikin sharaɗi na qabulul hadith akwai al'adala. To ita kuma adala din tana da shurut. Daga cikin sharuɗan adala, ita adala din tana da shurut. Daga cikin sharuɗan adala akwai al-islam, akwai al-bulugh, akwai al-aql. To wannan al-bulugh din, kasancewar wanda zai ba da hadisin yaro ne ba ya kai matakin balaga ba yaro ba ne, yana daga cikin sharɗan kasancewar sa adali, kamar da adala tana daga cikin shuruɗi na qabulul hadith. To da wannan ne za mu gane ba a karɓar hadisin yaro. Yaro ba zai zo ya ce na ji annabi ya faɗa ba a karɓa. Ko an karɓo daga manzon Allah, yaro ya ce na ji wajen malam wane, ba a karɓa. Amma bayan ya balaga za a iya, ya halatta ya ba da labarin abin da ya ji yana yaro. Saboda yaro na daidai baya tsoron Allah, ba tsoron Allah a tsarin yaro. Ko da an yi wa'azi ya ji tsoron Allah, wani abu ne kawai daban, ba abu ne da yake kama hakikanin zuciyarsa ba, kamar babban mutum bai san rayuwa ba da abin da zai iya biyo baya a cikinta. Sannan hankalinsa bai nuna ba, sanya burge zai iya sawa ya ƙarya. Shi yasa ba a karɓi hadisin yaro. Amma bayan ya balaga a matsayinsa na mumini ya cika sharuɗa na gaskiya da ake nema, sai ya ce na ji ina ƙarami annabi ya ce kaza, to za a iya karɓa. An fahimta ko? Yawwa. Haka kuma ma mahaukaci, a afwan kafiri, bai halatta a karɓi hadisin kafiri ba. Amma bayan ya musulunta ya halatta a karɓa, kamar Abu Sufyan radiyallahu anhu, lokacin da ya je Sham kasuwanci, sarkin Rum ya kira shi a lokacin da ya je Rum kasuwanci, sarkin Rum na wannan lokaci ya kira shi, ya masa tambaya game da manzon Allah kuma ya bashi amsoshi. To kaga lokacin bai musulunta ba, amma bayan ya musulunta yake me? Yake ba da wannan hadisi din. Kenan kafiri ya halatta ya ba da hadisin da ya ji tun lokacin yana kafiri bayan ya musulunta, amma gabanin ya musulunta ba za a karɓa ba, saboda al-islam yana daga cikin shurut na al'adala. To An-Nu'man bin Bashir kenan ya ji daga annabi ne yana ƙarami, don ba ta yi annabi ya ce ba, da ta yi annabi ya ce sai a zaci ma watakila jiya a wajen wani sahabin. To amma shi da kansa ya ce sami'tu Rasulullah, sai ga ce muttasila, na ji manzon Allah yana cewa innal halala bayyinun, lallai ne halal a bayyana take, wa innal harama bayyinun, kuma lallai ne haram ma a bayyana take. Asali kalmar inna ana zuwa da ita ne littaukid, domin ƙarfafa zance. A balaga ana jefa ta ne ga wanda yake munkir, ya da alama bai yadda da abin da za a faɗa ba, ko wanda yake da kokonto. Gwargwadon yanda mutum bai yadda ba, gwargwadon yanda za a yi masa rantsuwa ko a sa harafin taukidi. Amma wanda aka yadda ya yadda ba shi da kokonto, to wannan khalid zihin ne, ba za a yi masa taukidi da komai ba. Asali cewa za a yi alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun, amma sai aka sa inna domin a sauke wanda yake khalid zihni, a ajiye shi a mahallin mai kokonto wanda yake bai sani ba, saboda me? Da yawa daga cikin mutane ba su san hakikanin halal da haram ba. Akwai abin da ya shafi me halal da haram, shine abin da ya shafi al-mushtabihat, mutane ba su san su ba.
Sai aka sauke su a matsayin haka, sai aka yi musu magana tare da cewa halal da haram mutane da yawa sun san su, amma akwai abin da akwai wasu da yawa da ba su sani ba. Kun gane wannan ko? Akwai shubuhohi, akwai abubuwa masu rudani, mutane da yawa ba su sani ba. Shi yasa aka yi amfani da kalmar inna. Innal halala bayyinun, lallai ne halal a bayyana take. Wa innal harama bayyinun, kuma lallai ne haram ma a bayyana take, ma'ana a fili take, babu wani abu da ya ɓoyu, babu wani abu da ya ɓoyu. Duk abin da Allah ya halatta mutane sun sani, ko da gama garin mutane ne. Yanzu da zaka zo da mutumin da bai taɓa zuwa makaranta ba, ka bashi biro da takarda, ka ce rubuce maka abin da Allah ya haramta, ko bai rubuta duka ba, zai lissafo ma abubuwa da yawa, ko bai taɓa zuwa makaranta ba. To haka ita ma halal ɗin a bayyana take. Sai dai mu gane asali komai halal ne. Asali yawa, al-aslu fil ashiya al-hil, asali komai na wannan duniyar halal ne, illa ma dalla dalilu ala tahrimihi, sai abin da dalili ya zo ya ce haramun ne. Kun gane karatun? Duk abin da ya shafi mu'amalar duniya, asali komai halal ne mutum ya aikata, komai ya halatta kai, sai abin da shari'a ta zo ta ce ban da shi. Kuna ganewa? Misali, duk wani nau'in abinci a duniya ya halatta ka ci, sai wanda shari'a ta ce kada ka ci. Kowane nau'i na tufa ya halal ne ka saka, sai wanda shari'a ta ce kar ka saka. Shine ma'anar asali komai halal ne, sai abin da shari'a ta zo ta ce ban da shi, wannan abin haram. Kenan idan mun fahimci wannan, za mu gane cewa shari'a da wani harshe take magana, halal take ambata ko haram? Haram take ambata. Saboda yawan abubuwan duniya, yanzu a zo a ce abubuwan duniyar nan duk sai an lissafo su, an ce ma kaza ya halatta, kaza ya halatta, cin naman akuya ya halatta, cin naman sa ya halatta, cin naman tsuntsaye ya halatta, cin tuwon masara ya halatta, cin na shinkafa ya halatta, cin na dawa ya halatta, cin semo ya halatta, amala, ai ta maka lissafi. A dawo kan tufa, a ce ya halatta ka sa shadda, ya halatta ka sa yadi, ya halatta ka sa kufta, ya halatta ka sa kaza, ya halatta. Littafi nawa za a rubuta? Da yawa. Abu zo ɓangaren gida, ya halatta ka hau bene, ya halatta ka hau wanda ba bene ba, ya halatta ka shiga gidan kara, ya halatta ka shiga gidan katako, ya halatta ka shiga gidan lan. Za a yi ta surutu har sai a ce ba lafiya. To shari'a da ke hankali ce, sai aka duba menene abin da ya fi kaɗan. Shin halal ita tafiya ko haram? A'a, haramci abu ne ƙidayayye, ita haram za ta ƙirgu, amma halal ba za ta ƙirgu ba. Sai aka keɓance maka iya haram ɗin, aka ce to da kaza kaza haramun ne, kaza haramun ne, tunda ita haram ɗin za ta lissafu, ba ta da yawa. Ka duba rahamar Allah ga bayi, inda Allah ya so sai ya sa mafi yawan abubuwan duniya haram ne, an gane ko, ɗan kaɗan ne zai zama halal. Amma bisa rahama ga Ubangiji subhanahu wataala da jin kai, sai zamana mafi yawan abubuwan duniya halal ne, ba ma za su kirgo ba. Haram ita kuma kaɗan ce, ba ta da yawa, shi yasa za a iya ƙidaye ta. Ku karanta in kun so. Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku mushi, waddamu da jini, wa lahmul khinzir da naman alade, wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da abin da aka yanka ba da sunan Allah ba, wal munkhaniqatu da dabbar da aka shaƙe, wal mawqudatu da wacce aka daka da sanda ta mutu, wal mutaraddiya da wacce ta faɗo daga saman dutse ko saman katanga ta faɗo ta mutu, wan natihatu da wacce aka tunkuya, dabba yar uwata ta tunkure ta, ta tunkure ta sai ta mutu, wa ma akala sab'u da abin da dabbobi masu fiƙa suka ci suka rage, irin su zaki, irin su kare, illa ma zakaitum, sai abin da kuka yanka. Ko da ka tura karenka ya ma farauta ya kamo, ko da ya ji mai rauni, idan ka yanka shi to shikenan ka tsarkake abu. Ban ya riga ya mutu to shikenan kansa ya kamuwa. To kenan haram a ƙidaye take, zaka iya ƙidayewa a sunna. Allah ya haram, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti ila akhir sura. Sai abin da shari'a ta yi shiru akai, duk abin da shari'a bata ce haram ba ne, to asali wannan abin halal ne, ka je ka aikata. To kaga yanzu halal ta fito fili, haram ta fito fili. Da halal da haram wanne ne fi fitowa fili? Ita halal asali komai halal ne in dai ba a samu dalilin da ya ce a bari ba. Ita kuma haram, duk abin da shari'a ta lissafo ta ce haram ne, to wannan shine haram. Wanne ne fa bayyana? Halal. Halal ta fi bayyana saboda yawanta. Yanzu idan na zo na ce da ku ga mutane nan guda 1000 a cikin wani fili, su 1000 ko 2000, amma a kowannensu yana da farin kaya, amma a cikinsu akwai wasu masu baƙaƙen kaya guda biyar, wanne za a fi gani? Masu fararen kaya.
Saboda su suka fi yawa. Da haka alhalalu abyanu min alharam. Shi yasa aka fara ambatan innal halala bayyinun, sannan aka ce wa innal harama bayyinun. Asali ita haram halal kana iya gane ta ma ta hanyar za ga mutane suna yi. Sabanin haram da galibi sai ka ji a wa'azi an ce haramun ne sannan ka kiyaye. Da haka Ubangiji ya riga ya gama bayanin su, ya gama fito da komai fili. Manzo Allah ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. To akwai waɗanda suke ganin cewa, to bari ba na son mu riƙa ambatan masailul khilafiyya da'iman, zai sa wani ya kasa ganewa. Da haka wannan shine da asali. Asali komai halal ne sai abin da shari'a ta ce a bari. Wannan a cikin abubuwa kenan. Normal komai yana yi. Amma a cikin abin da ya shafi ibada, kuna ganewa ko? A cikin abin da ya shafi ibada, ita kuma asali haramun ce bauta sai abin da aka ce kai. Kuna ganewa? Asali a cikin mu'amala, kowace iri ce mu'amalar duniya, ya halatta kai, sai abin da shari'a ta ce kada ka aikata. Asali ita kuma ibada komai haramun ne ka aikata sai abin da ta ce mai aikata. Kun gane bambanci ko? Yawa, yanzu bai halatta ka tashi ka riƙa yin wani nau'i na wata sallah da ba a saka ba sai ka jira an ce. Bai halatta ka tashi ka kama wani zikiri, wani nau'i na zikiri ba, sai ka jira an ce i, tunda ai bauta ne wannan. Amma mu'amalar duniya komai je ka aikata sai abin da aka ce bari. Wannan shine bambanci tsakanin ibada da mu'amala ta wannan fuska ɗin. To daga nan za mu gane cewa bukukuwan da mutane suke da sunan addini irin su maulidi, su ma sun shiga cikin babin haramci saboda bauta ne a wajen masu yi. Asali ibada haramun ce sai an ce ka yi. Haramun ne ka yi ibada sai abin da aka ce ka aikata. Kowace irin bauta da salanta da nau'e-nau'enta haramun ce sai abin da aka ce aikata, kuma ga yanda za ka yi, kuma kai yanda aka saka. Asali mu'amalar ka ta yau da kullun ta duniya wacce ba ibada ba, wannan ita halal ce, je ka kai abin da ka ga dama yanda ka ga dama, sai abin da shari'a ta keɓance ta ce me bari. To da wannan za mu gane duk wanda ya kago wani biki ya saka a cikin musulunci wanda annabi bai zo da shi a matsayin bikin addini ba, irin sa maulidi, to za a maida masa kai sai yana cikin fahuwar raddun. Da haka yanzu mun gane innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Al halalu ma ahallahu Allah wal haramu ma harramahu Allah. Akwai mas'ala da aka yi saɓani tsakanin al-aslu fil ashiya al-ibaha ko kuma at-tahrim. A wajen Abu Hanifa asali komai haram ne sai abin da aka ce ya halatta kai. Wannan kuskuren fahimta ne, shi sa nace bana so mu shiga cikin fagen. Wannan gabar da ita na fi so a fahimta, al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Halal a bayyana take, haramu ma a bayyana take. Sai ce wa bainahuma umurun mushtabihat. A tsakaninsu akwai al'amura masu kidimawa, masu rudani. La ya'lamuhunna kathirun minan nas. Da yawa daga cikin mutane ba su san su ba. Kaga mafhumul mukhalafa yayi nuni da cewa me wasu da yawa sun san su. To waɗanne ne abubuwa ɗin nan waɗanda suke mushtabihat, masu rudani? Akwai bambanci tsakanin mutashabih da mushtabih. Ku riƙe wannan. Idan aka ce al-mutashabih, abubuwa biyu ne masu kama da juna. Wannan shi suke cewa me al-mutashabih. Kamar in ce Muhammad yushbihu Zaidan, saboda sun yi kama da juna. Kamar da Allah ya faɗa game da abincin aljanna, wa utubihi mutashabihan, aka kawo musu abincin aljanna yana mai kama da juna. To shi kuma al-mushtabih abu ɗaya ne shi kaɗai ma ƙwaya ɗaya zai zama mushtabih, abin da yake da rudani, yake da tufka tufka, ya kama da wani abin ta wata fuskar, bai kama da shi ba ta wata fuskar. To a nan in aka ce alhalal bainahuma umurun mushtabihat, akwai wasu abubuwa masu rudani, ma'ana ta wata fuskar sun yi kama da halal, ta wata fuskar sun yi kama da haram. Kaga abu ɗaya ne ba abu biyu ba. Wannan shine bambanci tsakanin almutashabih da almushtabih. Shi almutashabih abubuwa biyu ne suke kama da juna. Shi kuma almushtabih asali abu ɗaya ne, amma ta wata fuskar yayi kama da wani abun, ta wata fuskar yayi kama da wani abun. In yayi wani juyin sai ka kira shi da kaza, in yayi wani juyin zaka iya kiransa da wani suna. To wasu abubuwa ne ga sunan, ta wata fuskar sai ga sun yi kama da halal, ta wata fuskar sai ga sun yi kama da haram. Suna ba da misali da abubuwa da suka zo daga baya waɗanda da babu su, kamar irin su ne, kamar goro. Sun yi yana cikin abin da aka sa a cikin mutashabi. Kamar sigari da an sa ta a ciki, daga baya dalilai suka tabbatar da haramcin ta saboda cutar da mutum da take, sai a gano cewa tana cikin jerin haram. Da dai abubuwa da yawa da waɗanda malamai suke ba da misali da su. Abu ne babu wani dalili ƙarara, in ka duba wani dalilin sai ga ya kama da halal, in ka duba wani dalilin sai ga ya kama da haram. To waɗannan abubuwan da baka da yaƙinin halal ne ko haram, to nisan ta shefi. A da farkon shigowar Maltina haka aka riƙa kokonto, giya ce ko ba giya bace. Mutane da yawa ba sa sha. Kaga a irin wannan yanayin Bai halatta ba mutum ya sha domin gudun fadawa cikin haram. Duk wani abu da kake kwanto akan ya halatta ko bai halatta ba, ka iya sha ko ba ka sha ba, to wannan abin yana cikin me? Almushtabih, yana cikin al'umurul mushtabihat, abubuwa masu rudani. An gane ko? Daga cikin abubuwa masu saɓani, masu rudani irin waɗannan, akwai rudanin da shi kuma ta dalilin samun kuskuren fahimtar dalili ne. Misali, a samu wani abu, ga dalili akan abin, amma sai wani ya fahimce shi ta wata fuskar, sai wani ya fahimce shi ta wata fuskar, sai abin ya zama iskali. Misali, akwai hadisai da suka samu ta'arud guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza dakhala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Idan wani ku ya shiga masallaci, kar ya zauna sai ya yi raka'a biyu. Ya ake kiran wannan raka'a biyun? Tahiyatul masjid. Mumtaz. Akwai kuma hadisin da manzo Allah ce la salata ba'da al-asr ba'da subhi hatta tatlu ash-shams wa la salata ba'da al-asr hatta taghruba ash-shams. Babu sallah bayan sallar la'asar, asuba, sai rana ta fito. Ana in ta fito ka iya yin salatu duha. Babu sallah bayan la'asar har sai rana ta faɗi, ka iya yin nafila. To idan mu da wani zai shigo masallaci bayan sallar asuba, kaga umarni biyu ya haɗu, umarni da hani sun ci karo. Can an ce in ya shiga masallaci kar ya sake ya zauna sai ya nafila raka'a. To yanzu gashi ya shigo. An gane? Can kuma an ce ba a yin sallah bayan la'asar, kuma gashi bayan la'asar ya shiga. To ya zai da wannan? Kaga wannan ma yana cikin mai al-mushtabihat, rudani ya shiga rudani akai. To sai malamai suka yi saɓani ya zai mu'amalanci abin. Wasu cikin malamai suka ce babu cin karo. Suka ce hadithin idza dakhala ahadukum al-masjid fala yajlis ko fala yaq'ud hatta yusalli raka'ataini, suka ce wannan amun ne. An gane ko? Amun ne fi jami'il azmina, yana nufin kowane lokaci idan ka shiga masallaci sai kai wannan nafila din. Shi kuma wancan hadisin ya ce la salata ba'da subhi da la salata ba'da al-asri, la salata ba'da subhi hatta tadlu ash-shamsu wa la salata ba'da al-asri hatta taghruba ash-shamsu, suka ce khasun ne fi hadaini waqtayn. Sai zamanto idan aka samu cin karo tsakanin khas da am, khas yana keɓance am din. Sai zamana kamar ana cewa ne gaba ɗaya lokutan sallah, gaba duk lokacin da ka shiga masallaci kar ka zauna sai kai nafila raka'a biyu, banda bayan asuba kafin rana ta fito, banda bayan la'asar kafin rana ta faɗi. Kamar haka ake gaya mu. Sai zama ya zama min babu qauli ta'ala wal asr innal insana lafi khusr, sai aka ce illal ladina amanu wa amilus salihat. Kaga an keɓance waɗancan. To nan ma sai zamana kowane lokaci in ka shiga masallaci kar ka kuskura ka zauna sai kai nafila raka'a biyu, amma banda bayan asuba da bayan la'asar. Mun gane? Hadisin da ya ce kar ka zauna sai kai amun ya shafi kowane lokaci. Hadisin da ya ce kar kai sallah bayan a waɗannan lokutan, bayan asuba da bayan la'asar, khas ne, ya keɓance wannan lokutan. Kaga waɗannan sun samu amsa. Masu magana ta biyu suka ce hadisin da ya ce babu sallah bayan la'asar sai rana ta faɗi, ba sallah bayan asuba sai rana ta fito, amun ne fi jami'il amakin, a kowane guri kake. Kun gane karatun? Kowane guri kake kada kai sallah a wannan. Amma wancan hadisin shi kuma khasun ne bil masajid, masjid. Allah an gane, idan ka shiga masallaci kada kai. Haka wasu suka hada tsakanin maganganun. A bisa wannan kaga babu ishtibahi. Wasu kuma suka ce hadisan suna a matsayin mushtabi. Sai suka ba da amsa da cewa wasu suka ce idan ka shiga masallaci a daidai wannan lokacin kar kai kan ma ka shiga masallacin. Suka ce kar ka shiga masallaci bayan la'asar ko bayan sallar asuba, ya zama mushtabi. Eh, domin shiga su zai zama ka fada wa shubuha, dole zaka fada cikin hani. Sai suka ce dan haka kar ma ka shiga masallaci. Wasu suka ce a'a, ka iya shiga amma kada ka zauna saboda wancan hanin. Ka shiga masallacin tunda an ce ba a sallah a wannan lokacin, kuma can an ce in ka shiga sai ka yi sallah, to ka shiga amma kar ka zauna, sai ka kwanta. Suka ce saboda ai hadisin cewa idan ɗayan ku shiga masallaci kar ya zauna sai ya nafila raka'a biyu. Kuna ganewa? Tunda cewa aka kar ya zauna, kaga ba ce kar ya kwanta ba. Dan ka iya shiga amma ka kwanta ko ka ciki shingida, amma in zama za ka yi to fa ka fada cikin wancan haramcin na kin yin wancan sallah din. Duk wannan takallufi ne da ba shi da asali a littafin Allah ko a sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Magana rajiha shine abin da masu magana ta farko suka tafi akai, cewar wato za ka yi sallah raka'atul fajr a matsayin nawafilul asbab, sababi ne ya keɓance ta. An gane ko? In baka fahimci wannan ba, to shikenan ka tafi akan fahimtar cewa ya halatta kai wato yin sallar raka'atul fajr a raka'at tahiyatul masjid Sunna ce muakkada a kowane lokaci banda bayan sallar asar da bayan sallar magriba. In ka shiga a daidai wannan lokacin, shikenan, ba sai kai ba. Waɗannan fahimtoci guda biyan su suka fi ƙarfi sama da masu cewa kada ka shiga da masu cewa ka shiga ka kishin gida. Ba mu rinja da wata mas'ala a cikin masail din ba, saboda idan mun zo cikin kitabus sala akwai babi na musamman da za mu karanta hakan a cikin Bulugul Maram. Shi yasa bana so in tsawaita bayani a gurin da ba nan ne mahallin ambatan mas'ala din ba. To da haka yake cewa me? Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Yace wa bainahuma umurun mushtabihat, tsakaninsu akwai al'amura masu rudani, la ya'lamuhunna kathirun minan nas, mutane da yawa ba su san su ba. Kaga kenan wasu sun sani, wasu ba su sani. Faman ittaqa shubuhati, duk wanda ya kiyayi abubuwa masu rudani, faqad istabra li dinihi, ya tsira da addininsa. Istabra li dinihi, ya kuɓuta da addininsa, wa irdihi, da mutuncinsa. Kalmar istabra'a daga bara'a ne ko? Tabarra'a minka, za ai ya barrantu daga abin, ba shi ba abin. Ba innani bari'un minka, ba ruwana da kai. Kalmar ba ruwana ma ina ji daga bari'un Bahaushe ya sato ta. Eh, daga nan ya sato ta, na barranta daga gare ka. Shi yasa ake cewa mace ta yi istibra'i ko ta kuɓuta daga ciki kenan bayan ta yi jini uku ɗin nan. Faqad istabra'a li dinihi, ya kuɓutar da addinin, ya kuɓuta da addinin sa, wa irdihi, da mutuncinsa. Me yasa aka ce da mutuncinsa? Na'am, saboda idan abu mutane suna kallon sa kamar yayi kama da halal, yayi kama da haram, babu tabbas akan halal ne ko haram, har yanzu ilimi bai zuwa mutane ba. Idan ka je ka aikata, mutane za su ba kallon mutum banza. Amma in ka kiyaye abin, ka tsira da mutuncinka kuma ka tsira da addinin ka tsakaninka da Allah, shikenan, ciki lafiya baka lafiya. Tsakaninka da Allah ba wata tuhuma, tsakaninka da bayansa ba wata tuhuma. Wa man waqa'a fi shubuhat, duk wanda ya fada cikin abubuwa masu rudani, waqa'a fil haram, to fa ya fada cikin haramci. Da wannan suke cewa duk sanda aka ce abu shubuha ne, to fada masa kamar fadawa ne cikin haram. Karra'i, kamar mai kiwo ne, yar'a haulal hima, da yake kiwo gefen wani shinge, yushiku an yarta a fihi, yana kusa da ya kiwo a ciki, bai shiga ba amma kuma yana nema ya kiwo a ciki. Shinge shine guri da mutum ya zo ya sa aka kewaye masa, aka yi masa katanga ko aka yi masa wani danni dan kada a shiga. An gane, kamar garka da ake yi irin ta rogo, a sa ƙasa ƙasa haka, sai a yi kamar siminti amma ƙasa ce ake kwabawa, sai a sa wasu itace, sai a kewaye ta, sai a zo da wasu igiyoyi haka, sai a katange yadda wani abu ba zai shiga. To duk irin wannan shingen, duk wanda ya je da dabbobinsa, in yana kiwo a gefe kamar ya shiga ne, saboda ba a so in aka ce abu laifi ne kama kusanci abu. Da wannan za mu gane idan Allah ya haramta abu, to kusanta abun ba laifi ne. Shi yasa Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Bai ce kar ku yi zina, bai ce kar ku kusanta, saboda a nuna ma kusantar ta ma laifi ne, yaya kuma aikata ta? Yace ala wa inna likulli malikin hima, ku saurara, kowane sarki na da shinge. Ala, ku saurara, wa inna himallahi maharimuhu, shingen Allah shine abin da Allah ya haramta. Haka in Allah ya haramta abu, kada ku kusanta. Ala, ku saurara, wa inna fil jasadi mudghatan, lalle ne a cikin jiki akwai wata tsoka. Idza salahat, idan wannan tsoka ta gyaru, salahal jasadu kulluhu. Ko idza saluhat, idan ta gyaru, saluhal jasadu kulluhu, dukkan jiki ya gyaru. Wa idza fasadat, in ta ɓaci, fasadal jasadu kulluhu, dukkan jiki ya ɓaci. Ala, ku saurara, wa hiyal qalbu, ita ce zuciya. Rawal Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin. A wannan hadisin yana nuna mana haƙiƙanin halal da haram da kuma shubuha. Shubuha shine abin da ba a tabbatar da halascinsa ko haramcinsa ba. Hukuncin haram shine a nisance ta. Hukuncin halal ya halatta a yi ko a bari. Ita kuma shubuha hukuncin ta ɗaya da haramun, bai halatta a shige ta ba. Duk wanda ya afka mata kamar ya afka cikin haram ne. Daga nan gurin sai aka ambaci gyaran zuciya da ɓacin zuciya. Menene alaƙar ambatan gyaruwar zuciya da abin da aka faɗi a baya? Akwai munasaba sosai, saboda gyaruwar zuciya yana da matuƙar alaƙa da cin halal. Lalacewar zuciya yana da matuƙar alaƙa da me? Cin haram. Duk mutumin da yake cin haram, to zuciyarsa za ta gurɓace. Duk mutumin da yake cin haram zai samu gurɓacewar zuciya, zai zama sharrinsa ya ƙaru, ƙin Allahnsa ya ƙaru. Duk mutumin kuma da yake cin halal yake nisanta haram, soyayyarsa da Allah da ayyukan alherinsa za su ƙaru. Wancan hadisin da za mu zo kansa, wanda zai je yana ɗaga hannu yana ya rab ya rab, me ya ce? Wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haram. Sannan da ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati, ya ku manzanni ku ce daga abubuwa masu tsarki, sai ce wa amalu salihan, kuma ku aikata abu na aiki na ƙwarai. Kaga sai da aka ambaci cin halal sannan aka ambaci aiki na ƙwarai. An gane? Kulu min at-tayyibati, ku ci daga abubuwa na halal, Sai aka ce wa amalu salihan, ku aikata aiki na ƙwarai. Kenan cin halal yana da sila sosai da me? Gyaruwar zuciya da kuma aiki na ƙwarai. Cin haram yana da alaƙa da lalacewar zuciya da gurɓat da mummunan aiki. To shi yasa a wannan hadisin da ya ambaci innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, sai ambaci kuma zuciya, gyaruwarta da bacinta. Yace wa inna fil jasadi mudgha, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu. Dan a nuna ma wanda ya ci halal zuciyarsa za ta gyaru, wanda yake cin haram zuciyarsa za ta gurɓace. In zuciya ta gurɓace kuma sharri zai yawa a cikin aikin ɗan adam. Yace rawahul Bukhari wa Muslim. Al hadithu sabi, hadisi na bakwai, an Abi Ruqayya, an karbo daga baban Ruqayya, Tamim bin Aus ad-Dari. Tamim dan Aus ad-Dari, an ce asalin sa Kirista ne, musulunta. Shi wanda ya rawaito hadisin Jassasa cikin Sahihu Muslim. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah ya ce addinun nasiha, addini nasiha ne. Qulna, sai muka ce liman, gawa za a yi nasihar? Qala, sai manzon Allah ya ce lillahi, ga Allah, wali kitabihi, da littafinsa, wali rasulihi, da manzansa, wali a'immatil muslimina, da shugabannin musulmai, wa ammatihim, da gama garin su. Rawahu Muslim, Muslim ne rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin abin da yake nuna mana, addini nasiha ne. Abin da ake, me yasa aka ce addini nasiha ne? Saboda an nuna maka tasirin nasiha a cikin addinin musulunci. Kamar ka ce nasiha din rukuni ce daga rukunan addini, kamar ka ce ma nasiha ɗin nan ita ce ma addinin musulunci. Saboda gaba ɗaya addinin musulunci umarni ne da hani, umarni ne da kyakkyawan aiki da hani da mummuna. Gaba ɗaya musulunci a haka yake. Kaga addini ya zama kamar wani nau'i na gaba ɗayansa nasiha ne kenan. Kamar alhajju Arafa ko? Maza Allah ya ce alhajju Arafa, tsayuwa a Arfa shine aikin haji. Ba wai ana nufin ka tsaya a Arfa ka gama aikin haji ba, ana nuna ma rukuni ne daga cikin me rukunanta. To nan ma addinin nasiha, addini nasiha ne. Ma'ana nasiha wani rukuni ne mai girma, wani ginshiki ne mai girma, wani yanki ne mai girma, wani kaso ne mai tsoka daga cikin addinin musulunci. Kulna, sai muka ce liman, gawa za a yi nasihar? Qala, sai manzon Allah ce lillahi, ga Allah. To abu ne sananne nasiha kakan gaya wa abin halitta ne, i kaza yana da kyau, bar kaza ba shi da kyau. To ta ya za a yi wa Allah nasiha? Allah subhanahu wataala ya baya kuskure, ya san komai. To ya za a yi wa Allah nasiha? Sai mu koma asalin kalmar annushu din. Sun ce asalin kalmar annushu, annasiha, daga nasahatul asla ne. Idza khallastahu min sham'ihi, idan ka zo da zuma ka tace ruwanta daga cikin wannan gararar tata, an gane ko? Ka tace ruwan, sai a ce nasahtahu, nasahatul asl. Sai zama toke kenan annasiha za a iya fassara ta da me? Tsarkake mu'amala. Addinin musulunci tsarkake mu'amala ne, kyautata mu'amala ne. Qulna liman, muka ce gawa? Qala lillahi, ya ce ga Allah. Nasiha ga Allah shine me? Tsarkake mu'amala ga Allah, kyautata mu'amala ga ras. Zaka kyautata mu'amala ga Ubangijinka ta hanyar me? Kadaita shi cikin bauta tare da nisanta shirka, bin umarninsa tare da hana shi, so san Allah da girmama Allah, da san duk masoyansa da kin makiyansa. Wali rasulihi, wali kitabihi, da littafinsa. Yanda zaka yi nasiha ga littafin Allah shine mai kai imani da shi, kai aiki da abin da ya kunsa, kuma ka so littafin, kuma kai karantar da shi, ka bashi kariya idan an kawo littafin sa farmaki. Wali rasulihi, da manzansa. Nasiha ga manzan Allah shine mai kai imani da shi, ka so shi, ka girmama shi, ka bi umarninsa, ka nisanci hananansa. Wali a'immatul muslimina, daga magarin musulmai, shugabannin musulmai. Nasiha ga shugabannin musulmai shine me? Girmama su daidai gwargwado. Idan sun yi kuskure a yi musu nasiha, sannan a roƙa musu Allah, a yi musu addu'a. Shugaba yana da haƙƙin a masa biyayya, a girmama shi, ɗaya kenan. Na biyu, wato in yayi kuskure a yi masa nasiha. Na uku, a yi masa addu'a Allah ya shiryar da shi, ya ɗora shi a hanya madaidaiciya. To shi ma an ka yi masa nasiha, ma na ka kyautata mu'amala da shi. Wa ammatihim, daga magarin mutane. Ya za a kai nasiha ga magarin mutane? Shine ka kyautata mu'amala a gare su. Ta wace hanya? Suna cewa wato shine mutum ya zamanto mai sakin fuska ga mutane, in yana da kuɗi mai kyauta da hannayensa, ya kiyaye harshensa daga cutar da su. In ya wannan ya gama yi musu nasiha, ba na ya kyautata mu'amala da su. Ka kiyaye harshenka daga cutar da su, ka kame hannunka daga cutar da su, ka sakan musu fuska. Sannan kuma in kana da abin duniya ka kyautata musu da hannunka da ƙarfinka kenan. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne rawaito wannan hadisin. Sai mu kwana a nan, sai Allah kai mu sati na gaba. Yau to a ɗauko wanne za mu taɓa? Jiya ba mu yi usulul salasa ba. Ku duba agogo, ƙarfe nawa? Inda yiwuwar mu yi, in babu dama kawai mu tashi. Ƙarfe nawa nawa yanzu?